Kuka shiga wannan ba ku da shi, karatu ne ba ku san shi ba kuka shiga. Allah yana kama mutum da laifin yare? Wannan yare ne na tsangaya. Sannan ba ina so in claiming ba ne, a'a, ina son mu tsaya kan wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yayin da zaka bata mutum, kai masa adalci. Malaman nan na tsangaya, idan ba ku gode musu ba na shiryantar da mutanen ku da suka yi ta yi har zuwa yau, ba wanda yake ɗaukan kuɗi ya ba su ba, biyayyar da ake musu ma kun zo kun ce kafirci ce, ana musu biyayya ne irin wacce ake wa Allah. Bayan Allah ma ya ce wa da mala'iku usjudu li Adam, amma kun manta da wannan sujadan, kun ce duk wanda aka yi wa sujada Allah aka yi wa sujada. Allah da ya ce mala'iku su yi wa annabi su yi sujada ga Annabi Adamu, wannan shi bai san da ana mai sujada ba ya ce su yi masa. Akwai sujada ta girmamawa. Idan muka ce ba za mu dinga yi wa kanmu uzuri a magana ba, babu fa wanda zai shi. Alƙur'ani dama babu mai ɓata shi sai gwanin shi. An ɓata waye sai ka bi shi ta hanyar gyara. Sannan da kun zauna da su sun gaya muku suna nufin sun wa Allah gyara, ba haka ne nufin su ba. Ni na ɗora wannan alƙur'anin, na san cewa alƙur'ani ne cikakke. Idan haka waɗannan malaman gwanayen suke nufi da karatun da suke yi, Allah ishara tarihi na da abin da na mallaka duka akan gaskiya suke, kuma babu mai canza su, saboda canjin da za a yi musu ba addini ba ne ba. Menene na laifi? Yare ne na tsangaya. Kai ne kake ta karatu, watakila ka sha maganin niyya, kai kila ma baka san ashe kawai abin hauragiyar iska kuke. Ke za ku shiga ilimin da baku san da shi ba. Yanzu akwai wanda muka tambaya muka ce me ake nufi da banda? Banda wata kalma ce ta tsangaya, cewa yi mace mai ciki. Kaga mahaukaci ne wannan. A bayan da za a yi a ce banda ka ce mace mai ciki. Sannan na ce mishi me ake nufi da kurtigi, sai ya ce ma wani abu ne da ake kiɗa. Kaga duk wani abubuwa ne na yaren tsangaya, wannan sai ka je ka ci gajala, ka ci ɗanyen tuwo, ka zauna cikin yashi da ƙasa da rairayi, za ka san irin waɗannan. Mutum ne baya so yau ya ɗauki makanshi alƙawari sai ya biya izu sau 1000. Idan wani ya zo gurin shi yana so ya kawo mai ziyara ko za su yi magana, ko ya mai haka da hannu, ko ya ce ka je ka dawo ina cikin karatu, wala wallau ji itukum. Wannan yana nuna cewa wannan kalmar da ya kawo ta shiga cikin alƙur'anin da yake karantawa. Baya son ya tsaya ya faɗa hanzarinsa. Wake tare da shi sun gane me yake nufi. Kuma allazina amanu wa tadama in nuqulubuhum bi zikrillah, jahili ala bi zikrillah tadama innul qulub. Allah ya ce saboda mu ba mu da gata, to ko dai ku fito ku faɗi kun ce kun san suna koyar da ɗalibansu wannan karatun, tunda mu ba mu ɗauke shi karatu ba, yare ne na tsangaya irin wannan wanda duk buna ya san ana magana cikin karatu, ba kuma ana nufin magana an ƙara ta cikin bakin alƙur'anin ba ne ba. Saboda haka wannan abu ne wanda sai ka gwanince ma alƙur'ani za ka iya kai wa mutum magana ka ci gaba da karatunka. Allah ya ce wa tadama innu qulubuhum bi zikrillah, da ambaton Allah zuciya take samun nutsuwa. To sun natsu, Qur'ani ya natsantar da su, suna nishadi har da dariya. Ya ba kai wa makiɗa challenge ba, ya ba kai wa ƴan daudu challenge ba, ya ba kai wa karuwai challenge ba, ya ba kai wa ƴan maɗigo challenge ba, ya ba kai wa azzaluman shugabannin ƙasar mu challenge ba, ya ba kai wa dukkanin wata kafafe ta ƴan uban kama gure mu ne. Abun ya wuce hankali. Ga alƙur'anin sai ku kawo mana wannan ƙur'ani ko ga mun ƙara waɗannan abubuwan da ake yi. In ba ku kawo ba, muna da question a nan za mu yi ƙarar ku. Magana ta biyu da kuka ce muna koya wa jama'a mu irin wannan abu da muke muna yi ne saboda nishaɗi. In ka tara jama'a an yi maulidi ko an yi suna, a'a ba kawai cewa ake an raɗa sunan wane ba, to kowa ya tashi ya tafi mana. Me isa ake zama a yi ta surutu a yi zumunci? Murna abin da ake ne yasa suke wannan dariyan, ba yana ɓata alƙur'ani ba ne suna dariya. Ka kawo min inda ka je na wannan maganan ya ɓata alƙur'ani ko guri ɗaya. Na ma alƙawarin fuloti ginanne a cikin Kaduna wanda ɓatawa ya yana wannan. Saboda haka wannan karatu za mu sa shi kuma za mu dinga ɗauko shi part part, saboda runduna ce kuka ɗauko ta tashe kun ɓatar da mutanen da suke bin hanyar Muhammadin Rasulullahi ta daidai da daidai wacce ba za'ida, Yahudanci ko Nasaranci bai shiga ba. Akwai ayoyi da hujjoji za mu kawo su sama da guda 1000.